Alhamdulillah. A bisa dai sauye-sauyen da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi, an fara samun wasu gagarumin nasarori a yankin shiyar jihar Sokoto. Inda dai za ku ji a halin da ake ciki dai, tabbas dai ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya zo. Domin dai a halin da ake ciki dai, sojoji sun samu nasarar kashe babban kwamandan ɗan bindiga, wato Kallamu. Halin da ake ciki dai, sojoji sun sheƙe Kallamu haɗi zuwa Barzau tare da kashe wasu manya-manyan kwamandojin Bello Turji da kuma ƙwato wasu tarin makamai da kuma tarin babura. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wani rahoto inda za ku ji Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana akan cewa sulhu da 'yan bindiga alkhairi ne, kuma da a ci gaba da kai sojojin Najeriya ai gwara a ci gaba da sace ɗalibai. A dai jawabin da yi dai, sai ku tara zama domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma duk da irin ƙoƙarin da gwamnan jihar Kano yake yi, a halin da ake ciki yanzu dai 'yan bindiga sun ƙara kai wani mummunar farmaki yankin jihar Kano Daban, inda suka kashe wani, inda suka yi awon gaba da wani tsoho da kuma kashe mutanen da ba su gani ba tare da firgita al'umma. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin nasarorin da sojojin suka samu a yankin jihar Sokoto. Sojojin Najeriya dai sun samu nasarar kashe babban nanan damar ƙasar goma dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, wato Kacalla Kallamu, a jihar Sokoto. Sojojin Najeriya sun ce sun samu nasarar kashe wani ƙasar goma dan bindiga, Kacalla Kallamu, wanda na hannun damar ƙasar goma dan bindigan nan ne, wato Bello Turji Kacalla, a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Gidan jaridar Daily Trust mai zaman kanta ce ta rawaito daga wata majiya cewa an kashe dan bindigar ne a ranar Laraba, inda ta ce an samu nasarar kashe Kallamu ne tare da taimakon 'yan sa kai a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni. Kallamu ɗan asalin garin Idi ne, wato Kallamu ɗan asalin garin Idi ne da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda rahotanni suka ce Kallamu ya tsira daga wasu hararen sojoji a baya, inda aka ce ya tsere zuwa jihar Kogi. 'Yan bindiga sun jima suna mara masa baya, su kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun jima suna kai masa munanan ɗauki da farmaki, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji yana tsallakewa, sai kwatsam a cikin kwanan nan Allah ya ba wa jami'an tsaro nasarar hallaka shi tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai haɗi zuwa Barzahu. Jihar Sokoto dai ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro, duk da irin nasarorin da sojojin Najeriya suke bayyanawa kan cewa suna samu, amma har yanzu dai 'yan tada kayan bayan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Duk dai a cikin jihar Sokoto da kuma irin ƙoƙarin da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya ke ci, wannan karan dai za mu ce alhamdulillahi, domin sojojin suna iya bakin ƙoƙarin su ganin sun tabbatar da zaman lafiya. Dakarun sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga a jihar Sokoto. Sojojin sun samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga 11 tare da kwato manyan makamai da dama daga hannun 'yan tada kayan bayan. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwatan sojojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X a ranar Talata, 9 ga watan Disamban shekara ta 2025, kamar yadda Gido 24 TV suka zakulo rahoton. Rundunar ta ce bayan ta samu sahihan bayanan sirri, tawagar jami'anta sun kaddamar da kwanton bauna mai tsari, inda aka yi artabu mai zafi da 'yan bindigar. Wani ɓangare na sanarwar da rundunar sojin ta fitar na cewa an kashe 'yan bindiga 11, sauran kuma sun tsere ɗauke da raunukan harbin bindiga. Sojojin sun kwato bindigogi AK-47 guda takwas, jigida guda biyar da alburusai guda 26 masu kaurin 7.2 7.62 mm. Sanarwar ta bayyana cewa sojojin sun kaddamar da gagarumin samame ne a kusa da ƙauyen Kurawa a cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni. Samamen ya yi sanadiyar tarwatsa wani mugun shirin hari da 'yan bindigar suka yi niyya su kai a ƙauyen Tara, wanda muhimmiyar hanya ce da 'yan ta'adda ke bi. Rundunar sojin ta ƙara da cewa wannan aikin ya hana aukuwar wani lamari na ta'addanci tare da jefa babbar cikas ga hanyar wucewar 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke aiki a yankin Sabon Birni, wanda ya daɗe yana zama cikin barazana. Haka zalika ta ce martani cikin gaggawa da jajircewa da sojojin suka nuna ya ƙara tabbatar da dauriyarsu, kishin ƙasa da jajircewarsu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Sokoto da kewaye. Domin sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu gurin ganin sun tabbatar da muhimmiyar zaman lafiya a cikin ƙasa, wanda hakan ne ya ba su nasara gurin kashe wato Gagarumin fitannen ɗan bindigan nan wanda aka jima ana nema ruwa a jallo, wato Kacalla Kallamu. Kallamu da ya fitini mazauna Sokoto da kewaye na daga cikin 'yan ta'addan da dakarun musamman na runduna ta takwas suka hallaka a wani samame da suka kai a jihar ta Sokoton. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa an tabbatar da hakan bayan dogon bincike da tabbatar da sahihan bayanan sirri game da mutuwarsa. Jaridar Punch ta wallafa cewa Kallamu ya kasance ɗaya daga cikin manyan masu haddasa tarzoma a yankin Sabon Birni, inda ya daɗe yana jagorantar harhare da garkuwa da mutane. Baya ga harin zalunci da ya riƙa jagoranta, Kallamu na kai harin ɗaukar fansa daga talakawa bayan dakaru sun farmaki tawagarsa. Maimakon ya kai wa dakarun hari, amma fa sai ya kai wa talakawa hari domin ɗaukar fansan harin da jami'ai suka kai masa, inda Kallamu ya jima yana shuka wannan rashin mutunci. Mutuwar ta jefa mazauna ƙauyuka da dama da suka sha fama da azabarsa a cikin farin ciki, inda suka fito suna nuna jin daɗin su gurin kashe wato wannan hatsabibin ɗan bindiga. Bayan kammala aikin, mazauna ƙauyuka da dama a ƙaramar hukumar Sabon Birni sun fito kan tituna suna murnar nasarar sojoji akan 'yan ta'adda. Mutanen yankin sun bayyana cewa sun ɗauki dogon lokaci suna fuskantar zalunci da tsangwama daga 'yan bindiga da Kallamu ke jagoranta. Dakarun rundunar ta takwas sun daƙile yunƙurin wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da nufin kusa wani ƙauye a Sokoto, tare kuma da kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka jima suna cin karnukan su babu babbaka a shiyar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai wannan nasarar da jami'ai suka samu ba ƙaramin nasara ba ne, duk da cikin bakin ƙoƙarin da suke domin ganin sun tabbatar da an kawo ƙarshen wannan matsala da ya jima yana addabar al'umma, domin 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya sun jima suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A kuma zalika dai bari mu koma irin kalaman da wato shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya yi, inda ya bayyana akan cewa Allah bai hana yin sulhu da 'yan bindiga ba, sannan ya ƙara da cewa gwanda a sace ɗalibai da aka yi sojoji. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya sake magana game da matsalar tsaron Najeriya da yadda ya kamata a shawo kanta, wanda maganar tashi sun ƙara jefa wani al'umma da dama cikin tashin hankali, inda kalaman nasa suka yi zafi. Sheikh Ahmad Gumi ya ce nuna cewa a ganin su sace ɗalibai laifi ne ƙarami idan aka kwatanta da kashe sojoji, kalaman da ake ganin za su iya janyo cece-kuce a cikin zukatan al'umma. A wata tattaunawa da ya a kafar labarai ta BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton a ranar Talata. Giro 24 TV sun samu rahoton cewa Dr. Gumi ya ce sace ɗalibai 'yan makaranta ƙaramin laifi ne idan aka kwatanta da kai sojoji. Gumi ya dage da cewa duk da yake laifi ne sace yara 'yan makaranta, amma dai muninsa bai kai na kisa ba, musamman idan ya zamana cewa an kuɓutar da yaran cikin aminci. Fitaccen malamin addinin ya jaddada cewa dole ne Najeriya ta zauna teburin sasanci da 'yan bindiga domin daƙile zubar da jini da kuma kawo ƙarshen ta'addanci. Kamar yadda malamin ya faɗa, Sheikh Ahmad Gumi ya buga misali da sace ɗalibai da aka yi a makarantar GGCSS Maga da ke jihar Kebbi, inda aka kuɓutar da yaran cikin aminci, yana mai cewa wannan ya isa misali kan abin da yake magana a kai. Malamin ya ce, don haka zan iya cewa shine ta'addanci na ƙarami, kamar dai abin da ya faru a Kebbi, sun sace ɗalibai amma sun sake su, ba su kashe su ba. Kalaman Gumi na zuwa ne bayan da aka sace sama da mutane 315, cike da ɗalibai 303 da malamai 12 a wata makarantar Katolika a jihar Niger. Jaridar Tribune ta rawaito cewa gwamnatin tarayya a ranar Lahadi ta sanar da cewa an kuɓutar da ɗalibai 100, yayin da aka ce 50 sun daɗe da kuɓuta 'yan kwanaki bayan an sace su. Na Ahmad Gumin da yake ci gaba da maganganu, inda shi dai burinsa ya ce a yaƙi da ta'addanci, Gumi ya ce lallai sojojin Najeriya kaɗai ba za su iya magance matsalar tsaro da kansu ba. Yana mai cewa akwai buƙatar a samar da sabuwar hanyar magance matsalar tsaron ƙasar. Kamar yadda ya ce, muna buƙatar a ƙarfafa sojojinmu, amma ko su sojojin suna cewa wai gudumawar da muke bayarwa akan ta'addanci ba ta shafi amfani da makami ba. Sojoji ba za su iya magance matsalar su kaɗai ba, dole ana buƙatar taimakon gwamnati, 'yan siyasa da kuma mutanen gari. Gumi ya ƙara da cewa su fa 'yan bindigar nan Fulani makiyaya ne da suka fito daga ƙauyuka, ba wai Fulani na birni ba, kuma sun fara ta'addanci ne saboda abubuwan da suka faru da su a baya. Kamar Yadda Ahmad Gumin ya bayyana, inda yake ganin cewa sulhun da 'yan bindigan shine fa abin da zai iya zama mafi alkhairi, kuma kazalika sulhu da 'yan bindigan shine abin da zai iya haifar da ɗa mai ido, ba wai a ce za a zauna a zuba wa jami'an tsaro ido su ce za su gwabza da 'yan bindiga ba, domin gwabza nasu ba zai taɓa haifar da wani abu ba. Haka kuma zalika dai, sakamakon inda ake ta zarge-zargen yawan sulhun da ake da 'yan bindiga a yankin jihar Katsina ne yasa 'yan bindigan suka fara kwararowa suna shigowa yankin jihar Kano Daban. Sakamakon jihar Kano Daban dai ta iyaka na boda da ƙasar ta Katsina, inda 'yan bindigan ke garzayowa zuwa ƙasar jihar Kano Dabo suna gudanar da wasu ta'asa. Wasu mutanen da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari a ƙauyen Kururuwa da ke yankin Lakwaya a ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da wani dattijo manomi tare da jikata ɗansa a harin da suka kai. Jaridar Leadership, kamar yadda ta ce Giro 24 TV za ta karanto cewa wata majiya daga yankin wadda ta nemi a saka sunanta ta tabbatar da hakan ga manema labarai. Majiyar ta bayyana cewa maharan, waɗanda suka zo kan babura biyu kuma ɗauke da makamai, sun shigo yankin ne daga jihar Katsina a daren ranar Lahadi. 'Yan bindigar sun kutsa wani gida a Kururawa suka yi garkuwa da wani tsohon manomi, Alhaji Yakubu na Tsohuwa, bayan sun yi wa iyalinsa fin ƙarfi. Haka zalika 'yan bindigar sun harbi babban ɗansa mai suna Badamasi a kafa yayin da yake ƙoƙarin hana su sace mahaifinsa. An garzaya da Badamasi zuwa asibiti domin samun kulawar da ta dace, kamar yadda jaridar Punch ta kawo labarin. Majiyar ta ce garin Lakwaya na da iyaka da Malumfashi da Musawa a Katsina, lamarin da ke sa yankin yawan fuskantar harare daga 'yan bindiga da ke shigowa da ke jihohi makwabtaka. Kusan kilomita 1 ne daga Kurarawa zuwa Lakwaya. Sun shigo da daddare suka afka gidan, inda suka tafi da Alhaji Yakubu. Dan sai ji rauni yayin da yake ƙoƙarin kare shi bayan sun harbe shi, kuma an garzaya da shi zuwa asibiti. Mutanen yankin sun bayyana wannan hari a matsayin na farko cikin dogon lokaci, amma ya jefa al'umma cikin tsoro da rashin tabbas. Sun roƙi gwamnatin Kano ta gaggauta kafa cibiyar tsaro a yankin domin hana sake faruwar irin wannan mummunar aika-aika. A zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar 'yan sandan jihar Kano bata fitar da sanarwa ba game da labarin. Ba samu jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano ba, CSP Abdullahi Kiyawa, domin bai ɗauki kiran waya da aka yi masa ba har kafin muka kammala haɗo muku wannan rahoto. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV domin ci gaba da samun rahotanni da ɗumi su masu tushe da kuma asali. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV tare da ci gaba da bibiyar mu da kuma danna mana subscribe gami da kuma mana sharing na